Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa mai kallon da sauran, barkan ku da shigowa a cikin wannan gida mai albarka na tashar Gatan Marayu TV. Tashar Gatan Marayu TV tasha ce mai sanar da kai, mai faɗakar da kai akan sha'anin lamuran addinin Musulunci da ma sha'anin marayu da maraici. Da ma baka rahotanni da labarai da abubuwan da ke wakana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya na abubuwa na yau da gobe, musamman a wannan jiha tamu, a wannan yanki namu na jihar Zamfara, jihar da ta shahara da hare-haren 'yan ta'adda, wanda a wannan gari da kuke kallo shine ake ce ma garin Magami Mai Tarko, inda 'yan ta'adda suke ta kan hare-hare a ƙauyuka da kuma dazoza, wanda a halin da ake ciki ana gab da wace wannan gari da kuma gab da barin noma a wannan dazuzzuka mai albarka da Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa ma wannan yanki mai albarka. Yankin da ya shahara da noma da kiwo, kamar yadda labaran za ku ji su ɗaya bayan ɗaya ga dattawan wannan yankin masu albarka. Da haka Malam Bahaushe na cewa kallo na gani ya kori ji. Mai gida, barka da yau. Ya lamura, ya ayyuka? Mai gida, mun same ka a cikin kasuwa a daidai lokacin da ya kamata a ce kana gona kana tinka ta aiki. To na ga kuma yau kasuwa, na ga yau ba kasuwa ba ce. To mai gida, me ake ciki ne?
To yanzu haka ni magana zan ga maka, da farko dai zan gabatar da sunana, ni ne Alhaji Mika Magami. Da farko assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To yanzu haka magana ga da muke da kai, yau na je gona nan CCR gindin gari. A ƙarshe na je gona dai kawai na zo ina dibe-dibe ina tsoron dama ɓarayin. To a ƙarshe dai na taho, ina tahowa wannan dai da shi a ƙarshe da gudu ya dawo gida. Barayi sun biyo shi. A ƙarshe ma yanzu haka magana ga da muke da kai an ɗauke ƙanina Habibu. Yanzu haka an kai ƙarshe naira 115,000 za a anso shi na gidan maza. Yanzu haka magana ga da nake ga maka yanzu haka. Yanzu nan CCR ba ta zuwa tuwa. Balle wani wuri ne nesa.
Mai gida, idan ka ce CCR, na sanar cewa CCR nan Magami kusa ne, bai wuce rabin mita don ba cewa kilomita 1 tsakanin Magami, ko in ce ƙwarai garin Magami zuwa ga wannan wurin.
Tsakanin shi da camp ɗin sojoji bai wuce kilomita 2 ba ko zuwa 3. In ma ya yi kilomita To amma wallahi da gudu kana kallo da gudu za a
Bai ma ko kilomita. Ko kilomita guda biyu.
Yanzu haka nan ka kusan gindin gari ne, ana ganin gindin gari ne, to ba magana noma. Gonaki na nan ba kai be ba magana shika. Ni ma kai na zo magana tashi nake yin magarin ga.
To kana ganin mai gida, idan aka ce za a tashi garin, anya yana haifa mana ɗa mai ido?
To ya zamu yi tunda gwamnati ita ke son lamarin, inda ba son lamarin da ta tsawata.
Da alamar gwamnati ba ta san lambarin, saboda na san da cewa an kawo sojoji nan garin barkatai an zube su, kuma gwargwado suna da makamai aiki da sauransu. Kaga wannan alama ya nuna gwamnati kamar za ta kawo mana ɗauki.
To ai soja sai an ba shi dama aiki ya aiki.
Haka ne.
Yanzu misali kana shugabana, ka ci gada in hita in tsaya baki inda ka aje ni. To ina magana kan je yin aiki? Da an ba su dama ai da su yi. Tunda sun nemi su yi ɗin.
Na san da cewa an ɗauki mutane ba ƙanan kaɗai ba, kuma wasu an kashe. Me za ka ce game da wannan abubuwan da ke ta faruwa, wanda aka ɗaukewa kuma wasu ba su da kuɗin fansa, wasu kuma sun fanshi kansu kuma sun bar garin, ga kuma mata da ƙananan yara a cikin wannan garin?
To yanzu haka shi wanga yaron da aka ɗauka bai da gida garin ga, bai da gona. Kwadago ya je yi aka ɗauke shi. Amma dole 'yan uwa za su haɗa kuɗi naira 115,000 a je an so shi. Sannan kuma yanzu dan ƙanin babana ana ce mai Hashimu. Shi ma gona ta sun tashi shikka suka taso yanzu yau kwana 3 ko kwana 4. Suka taso aka biyo su, a ƙarshe wanda ya je shikka guda an halbe shi. Sai da aka yi jana'izar shi nan. Shekaran jiya aka yi addu'a kwana 3. To ina magana shiga daji ya aiki?
To mai gida, babu magana shiga daji aiki, amma kuma maganar cewa a yi gudun hijira a bar gari tamkar na kamar ba mafita ba ce. Me za ka ce ga maganar sasanci?
To yanzu magana nake so da kai. Shin ka zanna nan kana ɗan ɗa 10 ko 15? To in baka noma ba da me za ka ci da su?
Babu.
Su su tsare ka kuka, kai ma ka kama kuka, daga nan kai ma ka mutu ko?
Gaskiya. To ni abin da ka gani kamar kana ganin cewa yin sasanci da barayin nan kamar su ba da dama a je dajin aikin nan kamar ba shi ba ne a'ala.
To ai wa'ansu ana sasanci da su a zanna lahiya, wasu ana sasanci da su ba a zama lahiya. Tunda an yi sasanci da su bara, suka aza kuɗin shikka aka ba su, suka aza kuɗin noma, kuɗin gyaran gona aka ba su, a ƙarshe suka kama cinikin mutum gona kuma a ɗauke ka a kai 500,000 a soka. Cikin su akwai masu sasanci tsakanin da Allah, cikin su akwai wanda ba su yi tsakanin da Allah.
Ga mutane nake ta gani cikin kasuwa daban-daban, ko suna zaman su suna hutawa, kuma ga lokacin da kamata a ce an je daji.
Ba hutu ba ne.
Na'am.
Wani yana zuwa nan dai ya yi bakin cikin da a gare shi. Tun da yau kai da an manomi baka zuwa gona kai noma, to ina magana ka je daji, baka da kuɗin hawan saka ka je daji aka ɗauke kawa kuma ka tsaya cikin kasuwa maka nan.
Gaskiya ne.
In ma ba a halbe ka ba.
To ina magana kasuwanci?
Ina magana kasuwanci, ina za ka je?
Na san da cewa garin Magami kasuwa ce, babbar kasuwa wadda ba jihar Zamfara ba har sassan jihohi suna shigowa su saye su sayar.
Yanzu kai da kake magana kake tambayona, yanzu kana iya zuwa ɗan gulbi ka ba da rahoto?
A'a, Ni ban iya zuwa.
To ɗan Gusau za ka je fa?
Da ƙyar da la haula la quwwata muka addu'a.
To ɗan Sadowa?
Ita ma haka.
Yanzu kai daga nan kana iya zuwa Kabasa?
Ba san ka ba ba.
Ga ta nan gabas. To ina magana kasuwanci.
Allah ka mana ɗauki.
To amin dan manzon Amin dan
Allah ka mana ɗauki. A ƙarshe menene kukanka zuwa gwamnati?
Amin, abin da aka kama da gwamnati illa ba magana siyasa za su yi ba, su dibi halin da talakawa suke ciki. Yau talaka ya zan karen farauta, ba a hudda da shi sai an dazo siyasa. Da ya zo siyasa ya aka zo aka cimma haƙa abin da yake haƙa, to shi kenan an kai ƙarshen shi. Ba tashi ake ba, kowa gidan shi yake kan gyara. In talaka zai mutu ba wani shugaba da ka tausayi ne.
Na mai gida, mun gode.
In ko akwai mai tausayi ne, a faɗa man shugaban da ya taso ya yi magana akan hukuma da muke ciki.
Kana ganin kamar ba labari bai kai gare su ba ne?
A to in ma kai gare su ba ta musu ba, ta siyasa su kai. Yau
Ina nufin kamar wani rahoto ko wasu irin jagoranci ko sarki ko wani abu a ɗauki ai delegate zuwa gare su a sanar da su ga halin da wannan yanki yake ciki.
Wa zai delegate ɗin? Wa zai kai ka wurin su? Amma yanzu in ni zo ni ce maka ni takarar ɗan majalisa nake ko wani abu, ana kai ni har wurin gwamna.
Haka ne.
Haka Ubangiji da Allah tsare mu, kuma Allah shi mana maganin wanga abu.
Amin ya rabbi alamin. Mun gode sosai, mun gode. Mai gida, barka da wuni.
Yawa, barka da Alhamdulillah.
Ya ayyuka? Mai gida, na zo cin kasuwa kuma na ga ba lokacin kasuwa ba, kuma na same ku a kasuwa ana hutawa ake yi ko ya abin, kuma daidai lokacin da kamata a ce ana gona ana aiki.
Gaskiya ne. Hutawa ce muke yi saboda babu wurin zuwa, aiki ya yi wuya. Domin yanzu da gonakinmu, alhaƙiƙanin gaskiya ni ina ganin marabina da gona ta tunda na cire dawa har bisa ga hazan yanzu.
Tun kaka kenan.
Tun kaka.
To na ga ruwan sama ko in ce damana tana son ta tahiya saboda ga hakuka nan ta ko ina kuma ruwa ana ta tayi. To kana ga bai kamata a ɗan samu ɗan inda aka shuka ba ko da yake?
To ai mu da amma nan bakin gari hannan suna ni a musamman ma ni mangwaron gona ta nan ne wurin hutawarsu barayin nan. Mangwaron cikin gona ta nan ne wurin hutawarsu.
An taɓa ɗaukar wani a gonarka?
Ba a taɓa ɗaukar kowa ba in ji Allah, Allah ya tsare.
To kana ganin yin sasanci da barayin da kawai ba shi ba ne wanda ya fi?
A'a, wannan ba alheri ba ne. Ba alheri ba ne yin sasanci da ɓarawo.
Me yasa ka ce haka?
Alhamdulillah. Domin idan an ka ce a zo a zauna su, dan in za su yi sasanci ne bisa ga tsakaninsu da Allah, mu a shirye muke za mu yi sasanci da su bisa ga tsakani da Allah. To mayaudaran mutane ne. Domin an ga dama a zo a yi sasancin nan da su da cewa za a yi yarjejeniya wannan al'amari a bashi da sauransu, ce a yi neman a haɗa musu kuɗi a ba su kuɗin nan su hana mutane zama lahiya. Don da duk an gwada musu ba su kuɗin nan, to ba mu da sauran zama lahiya, don buku buku sai sun ci a haɗa musu kuɗi.
Na ga cewa akwai wasu garuruwa da ƙauyuka wanda su yi sasanci da su kuma suna zuwa ta aikinsu.
Eh, ai sasancin kuma yanzu ya koma musu ciki.
Su mutanen ƙauyukan?
Eh, ai yanzu musamman ma nan Kabasa, ai akwai waɗanda sun kai shuka yabanya ta kama shanu sun ka turo musu sun ka canye musu, sun ka shanye musu dabbobi.
Bayan sun yi sasanci da su?
Eh, ba sun yi sasanci da su. To mu kan da zaran a ce mu yi sasanci da ɓarayin ga, to sai daga mai noma yankin Magami. Dan sasanci nan ba alheri ba ne.
Kamar na ga akwai bambancin sasancin ƙauyuka da nan Magami, saboda kamar nan Magami akwai babbar bataliya ta soja wadda aka aje, kuma na sa ran idan aka yi sasanci da su kamar sunan sojoji ba za su bar wani abu biyo baya ba.
Ai mugu, idan ka ce ma ga mutum mugu ne, to sasanci da shi ba alheri ba ne. Domin ai muna iya sasanci da su su zo su leƙe mana sirrin gari, su biyo da baya su cutar da mu. Mu kuma za mu taɓa yadda da wannan ba. Da zarar a ce mun sasanci, to kuma mu yi haƙuri da noman nan. Bakin da Allah ya tsaga ba zai hana mai abin da ya ci ba.
To me ke kallon makoman Magami a halin da mutane na ta ƙaura suna barin garin?
Ai ita Magami wanda duk Allah ya ma arziki ya mai arziki.
Babu mahalukin da ya isa ya karya shi. Wanda duk Allah ya ruha ma asiri, mahaluki na duniya ya yi kaɗan ya tona mai asiri. To Magami tana cikin ruhin asiri na Allah, tana cikin roƙo na Allah, kuma Allah ya kiyaye Magami har illa ma sha Allah.
Yanzu me za ka ce a ƙarshe zuwa ga wani gwamnati tamu domin mu ji irin kokenka da za ka ƙoƙari, ƙilan ko Allah zai baka sa'a, ko in ce ya ba mu sa'a baki ɗaya gwamnati ta ji kokenmu mu ji sauƙi kuma a wannan yanayi da muke ciki.
To, mataki na farko, kira da zan yi ga gwamnati, gwamnati ta ji tsoron Allah. Haƙƙin talakawa na jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya ya ta'allaka bisa kanta. To ta ji tsoron Allah, ta taimaki al'umma. Al'umma yanzu matakin da ake ciki yanzu, idan kana da shanu na huɗa ga gona, wani ya ga kana maƙwabci ne kai, kana da shanun huɗa, wallahi kana huɗa gona, wallahi bai tsaya gonan nan. Dan ya san shanu nan suna iya zama ajalin shi. Ba shi adda shanu amma suna iya zama ajalin shi. To muna roƙo wannan gwamnati ta ji tsoron Allah, ta taimaki al'umma. Ta tuna haƙƙin al'umman nan yana bisa kanta. To ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ta taimaki al'umma game da harkar tsaro. Kiran da zan wa gwamnati kenan.
Ya mun gode mai gida. Allah ya saka da.
Amin.
Mai gida, barka da yau. Ya lamura, ya ayyuka? Mai gida, barka da, na san da cewa kai mutum ne na ƙuran mota. To ko za ka ba mu labarin abubuwan da ke faruwa, saboda mun sani cewa yau washe garin Juma'a an yi ƙoƙarin wasu 'yan ta'adda sun shigo garinku, ko me ya faru?
Jiya Alhamis suka shigo da daddare.
Jiya Alhamis.
Suka shigo da daddare.
Na'am.
Suka same mu inda muka zanna, mu wani wuri inda muke zanne. Da daddare muna zanne hakan ga kawai sai muka ga sun ka tunkaro. Don ba mu san su ba ne. Sai dai suka zo suka ce mana mu caje kanmu, mu caje kanmu. Suka zo suka caje mu, muka ce to iyaka abin da Allah ya gare mu. Sai suka ce to shikenan mu tashi mu tafi wani wuri su yi mana jawabin da za su yi mana. A'a, muna tsakar tahiya muna aza bakin cikin garin mu za mu tsaya. Sai suka hita da mu.
Su ɓarayin?
Su ɓarayin. Su biyar.
Su biyar.
Eh, wanda guda uku. Su biyar. Muka je bakin daji suka ce mana to yanzu sai mun ba su kuɗi miliyan 10. Muka ce to ba mu da miliyan 10. Duk wanda kuka gani wurin ga zaman bai da ƙahon gudu ne, inda yana da ƙahon gudu da ya bar garin.
Ku kai ku nawa lokacin da suka tafi da ku?
Mu 45.
Suka wuce da ku?
Suka wuce da mu. To cikin 40 ɗin ga da biyar da suka aza mana kuɗi, muka ce za mu ba da kuɗi miliyan 10, kaka kaka muka dawo miliyan 2. Sai muka ce to, suka ce to mu zaɓi wanda za mu tura su je su samo mana kuɗi a su sake mu. Sai muka ɗauko mutum huɗu muka turo su, su zo gida su samo mana kuɗi miliyan 2 a kan. To shi kenan suka ce suka matsa, aka ce to muka ce to kun ga mutanen ga, tunda mutanen da za su samu kuɗin ga ba cikin garin ga suke ba. Kila ƙarshen ta kuɗin nan sai sun kai su haye. To daga nan daɗa da ƙarfi ko Allah dai Allah ya kai mu sahiya lahiya dai ɗan dai haka nan dai Ubangiji Allah ya sa suka ji motsin wasu mutane sun zo, sai suka yi watsi da mu. Magana miliyan 10 da miliyan 2 Allah bai sa ta sauka gare su.
Wasu mutane, ƴan uwansu ko ko?
Ma'aikata, ma'aikata wasu ne ƴan uwansu.
Su ƴan uwansu ne ɓarayin kenan.
Sai suka ji motsin wasu, kawai sai suka yi watsi da mu.
Abin da nake so in gane, shin wasu ɓarayi ko ko wasu sojoji?
A'a, ma'aikata.
Na'am. Sai suka sake ku.
Suka sake mu.
Sai kowa ya yi ta kanshi.
Kowa sai ya ta kanshi.
Alhamdulillah. Wannan shi Allah ya sa sai Allah ya ba ku mahita, duk yawan ga naku kowa ya yo gida.
Kowa ya yo gida.
Sannun ku da arziki. Sannun ku da arziki. Ina sa ran ƙilan wannan karon shine na farko ɓarayi da su shiga garin ku ko?
Na farko?
Eh.
A'a, kakka iyaka. Ai bai ma ƙirga, bai mai ma lissafuwa. Amma dai su shiga su ɗauke mu, muwa wanga shi amma na 15.
Na 15. Su shiga garin ku su ɗauki mutane.
Su ɗauki mutane maza da mata.
Kuma dukan sai an yi belin su.
Eh, wasu sai an yi belin su, wasu kuma sai su sako.
To kuma wannan kun kai koken ku ga gwamnati ga abubuwan da ke faruwa garin ku?
Muna kai koken mu. Muna kai koken mu.
Kuna samun kuma taimako ga hukuma?
To gaskiya dai muna nan dai yanzu muna ciki. Gaskiya. Muna koken don Allah gwamnati taimaka mana ta kawo mana jami'an tsaro ko Allah ya sa za mu samu
zaman. Nan kun samu kun yi shuka ko wajen ku?
A'a, ba mu yi shuka ba. Mu gama mun dai fara gaskiya.
To su ɓarayin suna garkuwa da ku ko haɗuwa da ku can daji?
Suna haɗuwa da mu daji.
Kuma ma ba su ci muku komai?
Ba su ci mana komai. An ga wanda suka zo baƙi ne waɗanda mu ma ba san kansu ba.
Baƙin ɓarayi ne ke?
Eh, eh.
Ba 'yan nan ƙasar ba ne?
Ba 'yan nan ƙasar ba ne.
Yanzu na ƙarshe, menene kukanka da zuwa gwamnatin jihar Zamfara?
To Kukan da nake gwamnati, don Allah da girman Allah ta taimaka mana da jami'an tsaro ko mu samu yin shakka da zama lafiya cikin gidajen mu. Yanzu dai garin mu Allah da cikin kashi 30 in an yi a samu kashi guda.
Gashi guda.
Kashi guda, ko muna da mutum Allah da sai ya fi 4,000 ko 3,000.
A garin ku?
A garin Kuran Mota.
A ƙuran mota.
A Kuran Mota.
Amma yanzu haka ana sa mutum 1,000 ciki?
Ba a sa mutum 1,000. Ko an sa mutum 1,000 sai dai su ga wani wuri su kwana su koma. Ba dai su kwana cikin garin nan.
A kowane ga zuwa garin in sai Allah ta waye su shigo, in murece kuma su koma.
Su koma saboda bai kwana gare su, ba su iya ba kwana gare su.
Allah ka mana agaji.
Amin da su, amin.
Allah ka mana agaji. Mun gode mai gida.